A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta da alayen gidansa tsarkaka. Masu kallon mu da bibiya wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku barka da shan ruwa da fatan Allah ta'ala ya karɓa ibada, ya gafarta mana zunubanmu masu yawa, ya karɓi ibadojinmu 'yan kaɗan. Kamar yadda bayani ko sanarwa ta gabata cewa muna ɗauke da shiri na musamman dangane da cikar wata 6 da yin waƙe a Zaria. Wannan waƙi'a wadda ta canza al'amari da tafiya ta tsawon lokaci cikin wannan wata 6 ɗin. To wannan shiri insha Allahu cikin wannan sati da sati mai kamawa yana ɗauke da bahasi, natija da harkar islamiyya ta samu da ci gaba da iyakar wato tashinta daga wani mataki zuwa wani mataki da Allah ta'ala ya azurta ita wannan harka da kaiwa, da kuma musamman shi jagoran harka islamiyya din. To insha Allahul azim da wannan sati da sati mai zuwa, yan uwa masu kallon mu maza da mata, za mu kawo muku shiri na musamman dangane da abun da ya auku a Zaria. Sannan kuma za mu kawo muku tattaunawa daga bakin malaman harka da kuma mutane daban-daban. Sannan kuma ku masu kallo kuma za mu ba ku dama wadda za ku iya bayyana ra'ayinku da mahangarku kan ita wannan waƙi'a da ta faru a Zaria, wacce take ɗauke da kusan wata 6 kenan da aukan ma 'yan uwa almajiran Malam Ibrahim Zakzaki da shi kanshi jagoran harka islamiyya, aka auka mashi, aka karkashe mabiyansa, sannan kuma shi kanshi aka sheƙar da jinin shi da jinin zuri'ar shi, sannan kuma aka kama shi da shi da almajiran shi tsawon kusan wata 6. Da yawansu an kai su gidan yari, da yawansu kuma wasunsu kuma suna na har yanzu ba a kai su gidan yari ba, wanda daga cikinsu akwai shi jagoran harka islamiyya da kuma uwar gidansa Malama Zinatuddin Ibrahim, Allah ya ƙara mata lafiya. Dukansu suna tsare a wani wuri da ba a sani ba tsawon wannan watanni 6 ɗin ba tare da an kai su kotu ba. Wannan zaure yanzu kamar kai tsaye muna tare da Malam Yakubu Yahaya Katsina, wanda ke matsayin mai gudanar da ita wannan harka islamiyya a mamadin shi jagoran harka din. Allah shiga fata malam, idan kuna bisa layi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Allah gata malam, muna muku barka da shan ruwa, sannan muna muku barka da zuwa wannan hili namu mai suna Fararen Darare.
Barka dai, alhamdulillah.
Na'am, Allah shiga ta malam, ba tare da jinkiri ba, kamar yadda kila bayani ya gudana na cewa shi wannan shiri yana ɗauke da wato wannan shiri ne na musamman wanda za mu kawo ma mutane
dan yana ɗaukewa layi.
Na'am, ban san yanzu ko Ban san ko kuna jin mu ba yanzu.
Na ma daina ji gaskiya.
Na'am. To cikin rashin sa'a kamar mun rasa shi malam ɗin, sai an sake lalibo mana shi. Masu kallo, kamar yadda muke magana shine cewa shi wannan shiri ɗin insha Allahul azim da wannan satin, wato yau kenan da kuma Lahadi mai zuwa in Allah kai mu, za mu gabatar da shi shiri na musamman dangane da cikar wata 6 da hujumi ko aukawa ko kuma aikin rashin imani wanda sojojin Najeriya suka yi zuwa ga mabiya Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam da ke Zaria, wanda kuma suka kashe mutum kimanin kusan 1000, sannan kuma suka kama mutane da yawa suna hannunsu a gidan yari. Daga cikin mutanen nan da suka kashe har yanzu babu labarin su, babu labarin gawawwakinsu, babu labarin ina suka aje su. Duk da yake akwai labari na cewa sun turbuɗe kusan gawa 447 idan lissafin ya inganta, wanda ya fito daga ita bakin gwamnatin jihar Kaduna. To har zaman yanzu su kansu wannan 47 ɗin ba mu san shin ana da shirin kwalkwalo su a bawa ma'abotansu su je su yi musu zana'ida Da sallah wadda addinin Musulunci, addinin mu ya tanada a yi ma mamaci, ko dai za su ci gaba da zama cikin wannan rami din? To wannan dai duk cikin abubuwan da za mu ji a wannan irin tattaunawa da za ta gabata cikin baƙin da muka gayyato ko kuma za mu gayyato a cikin wannan zaure din na wannan dare insha Allahul azim. Amma kafin mu ci gaba za mu so mu dan nuna masu kallo wani abu, za mu dan je hutu sai mun dawo kuma da fatan za ku ji daɗin abin da za ku gani. Na'am.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
An same shi? Na masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai suna Fararen Darare. Sannan kuma insha Allahul azim da zaran mun iya samun shi Malam Yakubu Yahaya Katsina, to za mu ci gaba tattaunawa dangane da abin da ya haɗa mu ko kuma abin da za mu tattauna da shi a cikin wannan dare mai albarka. To kamar yadda muke magana cewa shi wannan shiri ɗin na Fararen Darare, za ku iya turo mana saƙo ko kuma za ku iya kiran mu a lambar wayan mu. Kasantuwar muna da layuka guda biyu, akwai layi wanda kawai za ku iya turo mu ta saƙonku wanda yake a rubuce ta hanyar WhatsApp, ko kuma za ku iya kiran mu kai tsaye lokacin da muka ba da damar kira ɗin na kai tsaye, domin kuma ku bayyana ra'ayoyinku da mahangarku kan wannan al'amari da ya faru. Wannan shine kusan makasudin wannan shiri na wannan dare ɗin da kuma dare na gaba na ranar sati mai kamawa insha Allahul azim. Na'am, ban sani ba ko mun iya samun shi Malam Yakubu Yahaya. To idan ba mu same shi ba ɗin dai, za mu ci gaba da sauraron shi ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu. Idan sun iya samun shi Malam Yakubu Yahaya ɗin, to insha Allahul azim za mu ci gaba da abin nan. Amma kamar yadda na yi magana, za ku iya turo mana saƙunan ku ta hanyar lambar mu ta WhatsApp, wadda kuma za mu karanta muku kai tsaye, kamar yadda kuma idan kuka kira mu za ku iya kira mu kai tsaye. Na'am, ga alama mun samu Malam Yakubu Yahaya Katsina. Allah shiga ta malam, barka da dawowa.
Yawwa, masha Allah.
Na'am, ban san gata malam ko kuna jin mu ba yanzu sosai haka?
Eh, ina ji yanzu.
Na'am.
Idan ya tsinke kuna iya bugo fi mobile.
Na'am, mun yi
MTN dan bai cika inganci sosai ba.
Na'am, mun yi maku barka da zowa da kuma barka da shan ruwa.
Yawwa, barka ka dai, alhamdulillah.
To Allah shiga fata malam, ba tare da jinkiri ba, muna shiri ne wanda yake ɗauke da cikar waƙe a Zaria ko kuma waƙe da aka yi wata 6 da suka gabata. Na farko za mu so jin a tsawon wannan wata 6 ɗin da aka gabatar da wannan waƙiya ɗin, ita harka Islamiyya ɓangaren ta wani irin natija za a iya cewa ta samu a cikin ita wannan hadisa ɗin mai sosa rai da ta afku, wanda a tun tarihin harka Islamiyya ba a taɓa samun waƙiya irin wannan mai ɗaci ba?
Na'am.
Na'am. Ban san, na'am.
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Ana jina?
Na'am. Na'am, bismillah.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka, kamar yadda na ambata cewa wannan waƙe a cikin mai so rai. Kuma alhamdulillah, da yake dai ana tafiya ne akan tafarki, to ba a jahilci zuwan ita waƙiya din ba.
Na'am.
Illa dai kawai yaushe za ta zo kuma da wani irin ma'auni ko nauyi za ta zo. Kuma sai gashi ta roƙe mu a wani yanayi wanda yake ma iya cewa kamar ta yi mana bazata ko ta zo mana da nauyin da ba mu tsammani ba.
Na'am. Haka.
To amma dai alhamdulillah, da yake ana tafiya ne akan hanya, kuma wani daga cikin ma'alim fi tariq ko milamilan kan hanya.
Na'am.
Idan Allah ta'ala yana so ya yi wani abu, yakan hayya ko yakan tsatsara asbab nasa mataki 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 har a kai ga abin da yake so ya Samu kafuwa da zaunawa daram a cikin wannan al'umma, kuma da dukkan alamu insha Allah ta'ala za ta gine.
Na'am. Insha Allah.
Faruwan wannan waken ya nuna mana haka, inda yake wato ainihin al'umma baki ɗaya, kusan ma iya cewa al'umma baki ɗaya tana tausaya ma abin da ya faru, sawa'un ɓangaren al'ummar musulmi da ma ɓangaren waɗanda ba musulmi ba, da kuma ɓangaren musulmi din masu fahimta daban-daban, makarantu daban-daban na addinin musulunci.
Na'am. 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 Na'am.
Babu shakka suna tausaya ma ita wannan harka, kuma daga tarurrukan mu na yau da kullun da muke yi, to muna ganin canje-canje ƙwarar gaske tun lokacin da ita harkan ta samu wannan jarabawa.
Na'am. Na'am.
Babu shakka na sani yadda Allah ya kaddara fitowar su Maulana Hafizahullah da kuma sauran yan uwa, to za su yi mamaki.
Na'am.
Amma farashin da tsada, farashin da tsada ba kaɗan ba.
Haka. Haka.
To amma aka dubi hadafi kuma, to sai a ga cewa dai komai dai insha Allah ta'ala mai sauƙi ne. Su sun rabauta wanda suka gabace mu, mu kuma muna kan jarabawa, muna fata Allah ta'ala ya sa mu cinye jarabawa. Kuma dai alhamdulillah umuman ana iya cewa dai jarabawa wannan harka ta ci jarabawa insha Allah ta'ala, domin ta wanzu kuma ta ci gaba, sannan kuma bisa tsari cikin taimakon Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗanda cikin tijoji.
Na'am. To Allah shi gafarta malam, da yake cikin magana ku kun kawo cewa daga cikin mutanen da aka samu ci gaba daga wajensu da kuma irin daga cikin mutanen da aka samu tausayawa daga ɓangaren su akwai mutane waɗanda har waɗanda ba musulmi ba.
Na'am.
To su ɓangaren wanda ba musulmi ba, daga farkon shi wannan al'amari da suka zo suka ɗan ta tausaya, har yanzu suna ci gaba da tausayawa. Akwai tuhumomi wanda suka biyo ta ɓangaren wasu masu wasu afkar daga cikin musulmi, ko in ce wahabiya, wanda suka jinganta ku da cewa tunda shi dama shi an ci daga yahudanci ne ko kuma wani abu ne wanda yake da kiristanci, shi yasa kiristoci suka zo suka samu tausayawa. A addinance wace irin nasiha ko kuma wani irin nuni za ka yi dangane da shi wannan al'amari wanda kirista suka kai ga hassan tausaya akan shi? Shin akwai wani abu wanda addini ya nuna mu cewa idan kirista ya zo ya nuna mu tausayi ba za mu karɓi wannan tausayin mu, ko kuma idan wani abu ya same shi ba za mu iya zuwa shi ma mu yi mashi jaje ba? Hello?
To ai ni na ganin su waɗannan mutanen gaskiya ya kamata in muna magana mu aje su gefe.
Na'am.
Domin gaskiyar magana su kamar 'yan siyasa ne su riga addini.
Na'am.
Kawai su suna siyasa ne.
Haka.
Suna neman kuɗin su ne kawai.
Mm.
Ba su da ba gaskiya ba ma addini ne ya dame su ba.
Mhm.
Ba al'umma ta dame su ba. Domin da addini ya dame su, ai za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura sahabbansa zuwa sarki Kirista a Habasha.
Mm. Na'am.
Ya kuma ya ba da kyakkyawar shaida a kansa.
Na'am.
Cewa ku je wurin sarki adali wanda ba a zalunta kowa a wajensa. Kuma suka je suka samu haka din.
Na'am.
To kaga wanda yake kallon cewa alakan da ke tsakanin musulmi da ahli kitabi musamman kiristoci wani abu ne daban.
Mm.
Wannan kuma shi yake ganin haka nan. Mu dai koyarwa annabi muke yi sallallahu alaihi wa alihi.
Haka.
Wannan kuma yana daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma mun san cewa su a littattafan su sun karanta suna gani cewa wata rana su kiristoci sun zo wurin tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya saukar da su a cikin masallaci.
Mm.
A lokacin ibada su ne aka ba su wuri suka yi kaɗe-kaɗen su da waƙe-waƙen su da tafufukan su da sauransu da addu'o'in su a cikin masallacin manzon Allah ya koma coci.
Gaskiya ne. Na'am. Haka.
To ban san kuma wani irin abu ne wanda mutum zai kore shi faruwan wannan abun ba, alhali ya faru tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Sannan kuma addini ba wai son zuciya ba ne ko ra'ayi.
Gaskiya ne.
A'a, a koyarwa ce ta Allah da manzo.
Mm.
Idan wannan bai zama mahanga ko makaranta da za a koyi mu'amala da wanda ba musulmi ba musamman kirista a irin wannan mu'amalar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi da mutane, to kuma kai na za a koyo addini?
Mm. Mm.
Ba manta kuma muƙauƙis sarkin Misra ya aiko mu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi haka kuyanga da likita da turare ne wani ne kama da haka, ya aiko mai da hadaya kyautata masu kima.
Mm. Na'am.
Kuma manzo Allah ya sa hannu biyu karɓa.
Na'am.
Saboda haka ba wani dalilin da illa waɗannan mutanen kawai ba sa son gaskiya, Suna da taurin kai, sun riga sun yanke shawara ko menene ne wanda ya shafi gidan annabi ba su buƙatar ko da kau daidai ne, sun riga sun yanke shawara.
Mm.
Wannan kuma shi ina da ake ce masa.
Mm.
Akwai jahilci, akwai ina, akwai kuma wato ainihin fandarewa ta baki ɗaya.
Na'am.
Fandarewa ta baki ɗaya, wanda ya fandare baki ɗaya shi ya sani, amma musulmi ya zama yana da ina ya yanke shawara duk abin da annabi ko duk abin da aka koya gidan annabi shi bai masa ba sai in nasa aka yi.
Na'am.
Wannan akwai hatsari a cikin wannan.
Gaskiya ne.
To ina ganin in za a yi magana, yi magana da masu fahimta, wayannan mutanen a aje su waje ɗaya kawai.
Mm. Na'am.
Saboda gaskiyar magana ba wai suna addini ba ne. In suna addini ne ya kamata su saurari abin da ya su, abin da annabi da kiristoci da hulɗa da su, har ma zai bar duniya yana cewa man zalama mu'ahidan, wanda ya zalunci wanda ya alkawari da shi na wanda ba musulmi ba zai ma ji ƙanshin aljanna ba.
Mhm. Mm. Haka. Na'am. Mm.
Yace kuma shi ne ya mashi ma. To ban sani ba so suke a zara wuƙaƙe da bindigogi a ta harbe harbe da kashe kashe a karkashe mutanen nan.
Mm.
Mutane ne fa, mutane ne kamar kowa.
Na'am.
Sannan kuma duk abin da mutum ya runguma ce shine itikadin sa, shine aqidar sa, shi zai hamda Allah.
Mm.
Idan an je lahira Allah zai hukunci wa kan daidai wa ba kan daidai ba.
Haka.
Almuhimmu shine nan wurin duniya ta kowa da kowa ce, mu zauna tare mu amfani juna, kowa ya na fahimta. Wannan shine muhimmi.
Na'am.
Amma ka ce saboda wani musulmi ya ziyarci kirista ko kirista ya ziyarci, saboda haka sun zama abu guda ko wani abu kama da wannan, akwai wauta a ya mutum zai ɗauki wancan hukuncin da na faɗa can baya cewa ga abin da ya faru tsakanin manzo da kiristoci, shi ya zai kalli wannan shi kuma ko ba lura ba?
Na'am. Haka.
Ya kamata a riƙa sa a hankali cikin addini, ba wai ana addini ido rufe ba ne.
Na'am. Na'am, Allah shi gafarta malam, daga cikin tambayar da za mu so mu yi, wato akwai wani abu mai tsananin sosa rai wanda ya yi kila kama da waƙe a Karbala, yayin da aka darama su mabiya ko kuma aka darama Imam Husaini, aka yi masu kisan gilla, sai kasance daga cikin waɗanda suka daren masu ɗin nan kuma sun afka masu, sun dinga yi masu sace-sace, hatta mata sun dinga tsinke musu 'yan kunnaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
To cikin wani abin da ya ba ya sosare kuma ya ɗauki hankulan mutane shine akwai cewa bayan an yi kisan nan a gelle su, sai kasance kuma mutane sun darama waɗannan gawawwakin, suna yi sace musu abubuwan da ke aljihu da kuma hatta zabbansu waɗannan shahidai ɗin suna ana sacewa.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Wannan ya zaka kwatanta wannan al'amari wanda kuma mutane ne waɗanda ake ganin kamar su ma musulmi ko kuma musulmi ne wanda suka gabatar da wannan ayyuka ɗin?
Mm. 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 Mm.
Na'am.
To, da yake ka san shi addinin nan kusan ma iya cewa waƙewar amri ya kasu gida biyu.
Na'am.
Duk da dai shi abu guda ne, addini abu guda ne, amma ta wajen fahimta ya kasu, fahimta ta zama gida biyu.
Haka. Mm. Mm.
Imma dai mutum ya goyi bayan gidan annabi, rigima ce tsakanin gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi da gidan Bani Umayya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka.
Ko in ma mutum ya goyi bayan gidan annabi ko ya goyi bayan gidan Bani Umayya. Idan mutum ya goyi bayan gidan annabi, to zai addinin sa ala basiratin, cikin natsuwa, kuma zai girmama kowa, ya mutunta kowa, ya ba kowa hakkinsa, ya kalli kowa a yanda yake.
Na'am. Mm. Haka. Gaskiya ne.
Idan kuma mutum ya goyi bayan gidan Bani Umayya, lazim ko yana so ko baya so sai ya yi faɗa da gidan annabi, ko ya sani ko bai sani ba.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka muna ganin cewa abin da ya faru a Karbala, ai ba wai wayannan mutanen ba san cewa Imam Husaini ga matsayinsa ba, mabiyansa ga matsayinsu, kuma su musulmi ne. Bilhassil ma har ma an shata sahu, wayancan na sallah, wayannan na sallah a lokaci guda, amma kuma abin da ya faru ya faru.
Mm. Haka.
Saboda haka kaga tarihi ne yake maimaita kansa.
Gaskiya ne.
Wannan wake an gaskiyar magana bambancin wuri ne kawai, amma ba ta bambanci da Karbala.
Na'am.
An rusa gidaje, an kwashe kasan wuri, an kwashi mata, an cire musu hijabai, an ci zarafinsu, an kai su barikin soja, an wulaƙanta su. Sannan kuma an sassace abin da suka mallaka, an cire babba, an cire agoguna da wayoyi na shahidai.
Na'am.
Me bambanci su da Karbala wannan? To Allah in ban da gari da wuri da lokaci, ba da wani bambanci.
Haka. Haka.
Wayannan mutane gaskiyar magana tasirin koyarwa gidan Bani Umayya ta yi musu tasiri ba kaɗan ba, sun sani ko ba su sani ba.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma shi yasa suke irin wannan aikin da Bani Umayya suka yi, shine kuma yanzu shi abin da muke ganin suna yi.
Mm.
Wayannan magoya bayan gidan annabi, wayannan gidan bayan magoya bayan gidan Bani Umayya, kuma shine abin da ya faru yanzu.
Mm. Haka. Na'am.
Wannan shine.
Allah shi gafarta mala, akwai da yake a matsayinka na malami kusan shi irin wannan tambayoyin akan ku ne suka fi zama afdal mu yi su. Akwai masu ganin cewa kamar shi wani abu wanda aka yi ma shi jagoran harka din, kamar irin tura shi a baro ko wani abu, suna ganin kila wannan a zahiri wani abu ne na kila ko wulakantawa. Ba mu san a addinin musulunci ko akwai wani abu wanda ya iya gabata daga cikin magabata ko kuma shi kan ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba kan wannan irin wannan.
To, umuman dai abin da za mu ci shine gwargwadon ɗaukakar mutum da karɓo shi wurin Allah, gwargwadon abin da zai faru da shi.
Na.
Gaskiyar magana kenan. Saboda haka idan mutum ya dubi tarihi irin yadda aka yi mu'amala da annabawa da wali salihan bayi, irin yadda suka samu kansu, kamar Annabi Yahaya alaihi salam wanda aka an gutsura kan sama ne, kamar Annabi Zakariya alaihi salam wanda an tsarga shi gida biyu ne, kamar Jirjisu alaihi salam wanda shi ma har cikin tukunya wannan irin drum ɗin nan an saka shi a ciki mai kusoshi, an dafa shi da mai.
Na. Na.
To wannan ba wani abu ne wanda wato a zahiri lalle ba daɗi abu, kuma mutum ya kalla zai abu, amma shi Allah a baɗini yana mu'amala da bayinsa gurgurdan ɗaukakar su da matsayinsu a wajensa.
Na.
Saka mu a wajenmu wani mataki ne na ɗaukaka wanda Allah ta'ala ya kai malam.
Haka.
Saboda haka ne ma ya samu irin wannan nau'in jarabawa, gwargwadon girman jarabawa gwargwadon matsayi.
Na.
Ko ba lura ba. Kuma annabawa da bayan Allah daban-daban sun fuskanci irin wannan jarabawa, amma ta siga daban-daban. Tun da wancan lokacin ba baran da za a da sa wani a tura shi, amma aka ce an sa mutum cikin durom kamar shi Annabi Idris alaihi salam, ya tabbata an sa shi cikin durom, an mirgina shi a ciki, amma sa kusoshi a ciki, an wulaƙanta shi. Ya tabbata an gutsar kan Annabi Yahaya, ya tabbata an tsarga Annabi Zakariya alaihi salam. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya tabbata an masa duka a Uhudu har ya kai mu ba zai iya sallah daga tsaye ba, yana sallah daga tsaye ba zai iya tashi tsaye, kuma duk dai abu guda ne cewa to ainihin ana ƙoƙarin a ga bayansa ne saboda da'awansa da kiransa. An karya masa haƙora, an masa raunuka a ta, an ba abin da ba a yi ba. To idan misali aka ga irin wannan, ai mu ta namu janibi mu muna ganin cewa malam ya kai ya ɗaukaka saduwansa da Allah da karɓuwansa a wajen Allah shi ya samu shi wannan matsayi.
Mm. Gaskiya.
Gurgudun yadda mutum zai ɗaukaka, akwai hadisin Imam Bakir alaihi salam wanda yake cewa duk lokacin da akwai wasu mutane zaɓaɓɓun mutane ne a wajen Allah, nagartattu na gari, duk lokacin da wani abu ya zo na jin daɗi, abin da ya kira shi tuhufa, kamar wata tsaraba ko wani jin daɗi ko wani abu mai na armashi, sarafaha anhum, sai Allah ta'ala ya juyar da shi daga gare su ya kai wani wuri zuwa ga wasu mutane.
Mm. Na'am.
Duk lokacin da bala'i ya gangaro ko mun girmansa, sarafahu ilaihim, sai ya juya shi zuwa gare su. To wannan kaga hadisin yayi mutabaka da wannan.
Mm. Gaskiya ne.
Lokacin da abu mai daɗi zo sai a sarrafa shi zuwa ga wasu, lokacin da wahala ta zo ko bala'i sai ba kuma dan Allah baya son su ba, a'a matsayin son nasu ne saboda kishin Allah da kuma wato ainihin baya so su dan faru da wani, da kuma nuna matsayin su ga mutane a fili. Amana mutane za su ga cewa lalle an ci zarafi, an nuna kanki, an yi wani da sauransu. Babu shakka yana da sosar kuma ba daɗi.
Mm.
To amma a wajen Allah mu muke kallon al'amurra, muna kallon abubuwa da mizanin addini ne da mizanin karɓuwa wurin Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Ko cikin Mercedes aka ɗauki malam, ko cikin Jeep aka ɗauki malam, mu a wajen mu aya an tozarta shi saboda an ci zarafinsa, an zo gida an kama masa hari, an ɗauke cikin ba bai shirya ba, an ɗauke shi an fita da shi, an wa irin wannan. Ko cikin Jeep aka ɗauke shi mu a wurin mu an tozarta shi.
Mm.
Amma muna kallon abin ta mahangan addini, saboda haka mu ɗaukaka muke kallo ba tozarci ba, tozarci ba.
Na'am. Akramakallah, da yake daga cikin idan muka dawo ta janibin su hukuma, cikin wannan wata 6 ɗin sun yi iyakar abubuwan da za su yi wanda za su ga kamar sun iya rusa ita wannan harka islamiyya, ta kawo rigingimu da wasu abubuwa. Akwai matakan da ita harka ɗin ta ɗauka. Shin da yawan mutane suna magana cewa menene wannan sirrin da harka ta dogara da shi wanda duk wani makida ko makirci da makiya za su biyo mata takan yi Allah yakan ba ta sa'a ta fita daga cikin wannan makirci din?
Wallahi.
Wallahi malam, mu ma dai kawai muna ganin abubuwa na gudana, illa kawai mu abin da malam yake mu dogara ga Allah, mu ci gaba da abin da muke, kuma shine abin da muke. Amma da ban mamaki, mu kanmu muna mamakin yadda abin yake tafiya. Kawai Allah ne yake tafiyar da shi, illa iyaka mu dai kayan aiki ne kawai. Don rahoton da muke samu kwanan bayan nan, abin da suke cewa shine su abin na ba su mamaki.
Haka.
Saboda irin harin da aka kai ma malam da almajiransa, irin harin da aka kai ma Gaddafi ne.
Na'am.
Ana rutsawa da Gaddafi, kafar ta shiga cikin rudani, kuma harin ba ta koma yadda take ba, kuma kowa ya kama gabansa.
Gaskiya ne.
Haka kuma irin harin da suka kai ma Saddam Hussein ne. Ana rutsawa da Saddam Hussein, ƙasar ta ruɗe, kuma harin ba ta koma yadda take ba.
Haka.
Sai gashi wannan jagoran an rutsa da shi cikin almajiransa, an kai masa hari har an kai gare shi. To suna tsammanin harkar za ta wargaje ta watsi, sai ta ƙara dunkulewa, ta ƙara tsinkewa waje ɗaya, ta ƙara samun sakina da saiti da kuma tafiya ba tare da an samu tangarɗa ba.
Haka.
Yan uwa sun kiɗima, amma sun dawo cikin hayyacinsu. Kuma ko cikin wannan sati ɗin, yan Academic Forum sun je Abuja haka, sun je majalisar dokoki ta ƙasa da ta wakilai.
Na. Mm. Mm.
To daga cikin wata DSS yar leƙen asiri tana cewa waɗannan mutane they are well trained, suna da training, mutumin nan ya yi masa training ba kaɗan ba.
Mm.
Suka ce ba ta taɓa ganin mutane masu natsuwa da hankali irin wayannan mutanen ba. Yau wata 6 har yau ba a samu wani rigima cikin su ko wani abu kama da haka ba. Kaga abin da suke so a samu kenan, amma kuma Allah ya toshe kafa ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
Kullum aikin kenan.
Mm.
Sai suna cewa wayannan mutanen suna da hankali kuma suna da tsari, kuma wannan ya nuna cewa shugabancin su yana nan, ashe ba ko ina ya tafi ba. Saboda haka ko da ma wannan mutumin na tsare, to kamar an yi aikin baban giwa ne wurin tsare shi, saboda komai yana nan, ba abin da ya canza, sawa'un a birane ko a ƙauyuka ko kuma a sauran wurare, ba abin da ya canza, komai yana tafiya.
Mm. Mm. Haka. Mm. Na. Na'am. Mm. Na'am, Allah shiga
Wannan babban nasara ce daga wajen Allah madaukakin sarki da taimakonsa.
Alhamdulillah. Na'am, Allah shiga gafarta malam, akwai tsawon kusan wata 6 ɗin nan daga yin waƙiya nan zuwa yau. Kun ta gabatar da muzaharori da kuma addu'o'i. Za mu so mu ji cewa daga su waɗannan muzaharori da addu'o'in da kuka gabatarwa ko kuke ci gaba da gabatarwa, akwai wata natija da aka iya samu ta wannan addu'a ɗin ko wata ko muzahara ɗin nan?
Na ba kaɗan ba kuwa, ba kaɗan ba, ba kaɗan ba.
Na, na,
Muzaharorin nan ai alhamdulillah, ai akwai lokacin da su kansu kusan jami'an SS na jihohin baki ɗayan su suka yi taro a Abuja a wani lokaci, kuma suka gabatar ma gwamnati da shawarwari cewa sun zo da shawarwari, sun zo da rahotanni daga jihohin su baki ɗaya akan cewa lalle al'umma tana tare da wannan mutane, kuma tana tare da harkar nan, kuma tana tausaya ma harkar nan.
na, mm,
Saboda haka suna ba gwamnati shawara, duka ma wada ba gajiyawa ba ne, a ƙoƙari a sasanta da mutanen nan.
mm, gaskiya.
In kuma ba haka ba, to gaskiyar magana da abubuwa suka ƙwace, to ban san yadda za a yi a shawo kansu ba.
Mm, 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 mm,
To kaga wannan tasirin wannan fitowa da ake yi ana muzaharori lokaci lokaci.
mm,
Sannan kuma shekaran gidan nan zuwa ne inda muke akwai wani wahabi kayayyakin shi ne shugaban wahabiyawan jiha.
na'am, na'am,
Kasantuwan sun ga suna da gwamnati, sun kafa gwamnati da gwamnati da 'yan majalisa mafi yawa nasa ne, suna da suna dai da iko, suna da sun ittisali da shi ɗagutun nasu.
mm, mm,
To sai je waje ya samu malami kuma annan haka wani yani sufi, ya je same shi wai ya suna neman shawara.
mm,
Da dukkan alamu abin da muka fahimta kamar yanzu wato an sa su neman shawarwarin malamai ne. Na farko ko dai su samu goyon bayan malamai akan abin da suke so su ɗauka, ko kuma a'a wato suna so in wani abu ya faru to malaman su ja bakin su yi shu.
mm, na'am,
11 zuwa 12 na dare suka tattauna akan cewa addu'o'in nan da 'yan uwa suke yi sun yi tsanani kuma suna da tasiri, ya za a yi a hana mu wannan addu'o'i?
na'am,
Shekaran wannan jiya na ba da wannan labarin, saboda shekaran jiya labarin ya same ni, to ni kuma jiya na faɗa wurin tafsir cewa lalle suna so sai sun dakatar da addu'o'in nan, ya za a yi?
na'am,
Daga cikin shawarin da shi ya gabatar ma malamin yake cewa suna da shawaran su kawo mana hari, sai inda yake an ka hari sai a tarwatsa mu, wasu sun mutu, wasu sun raunuka, wasu sun watse, sai a manta da addu'a kenan.
A ƙarin addu'a din ba. Shi malamin yake gaskiyar magana shi ba zai so haka ba, saboda shi yanzu wannan abin da aka yi mutanen ya isa haka nan, kuma dai shekar da ginanan nan da shi in za a yi to banda ba hannu a ciki. Kuma yana da wani amini wanda yanzu wanda yake daga Iran, suna haɗuwa kowace umra. To ya bugo masa waya na tambayar sa cewa ya samu zuwa umra wannan Ramadan din, yake masha bai samu tafiya ba, yake su ma ba su samu tafiya ba, suna nan haramin Imam Hussein alaihi salam su 12 su an buɗe masa hubbaran Imam Hussein, sun shiga ciki suna ta addu'o'i, suna kai ƙarar Buhari zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
To wannan ya kai tsorata shi, afwan.
Na'am.
Sannan kuma ya ce miki shi shawarar da yake bayarwa shine a zo a same ni, sai ya kira suna na cewa a zo a same ni a tattauna da ni. To sai shi malamin wahabiyanci yake ce mishi to in an ce za a je wajen ka tattauna kai za ka je? Ke zan je, ni an je na da sauƙin kai, kuma mun tare da shi muna mu'amala, ba wani matsala. To ina nan ina sauraron zuwan. Abin da ya fama dama na dan gaggaya ma yan uwa, dan ban sani ba ko je samu wawaye irin sa yanke shawarar kawo harin yadda ke yan uwa su ba za a mame su ba sani ba.
Haka.
Shi ba dan ambata ma yan uwa ce to ga abin da ake. Wardi an dora shi a WhatsApp, yana na a WhatsApp. To kaga kenan addu'o'in na da tasiri. Sannan kuma yau kamar sati 2 akwai wani minista cikin ministocin kasan wanda ya ba da sako, kuma saƙon ya same ni daga abin da ke cewa shine wai da Allah da Annabi wannan addu'o'i sun yawa ne, ya kai a karanta Jaushanu da Alƙama, Jaushanu Kabir, wane addu'o'in sun yawa, kamata yanzu a maida akalan addu'o'in zuwa ga ita ƙasa inda ta kusan wargajewa.
Na'am.
Kasan tana gab da wargajewa ne, yanzu abin da ya kamata shine a maida akalan addu'o'in nan zuwa ga ƙasa ta samu lafiya, ko ya zama ya miƙe, saboda in komi ya yi normal to sai mu nemi hakkin mu a wannan lokaci. Wannan abin da shi yake ya ba da sako kenan a sanar.
In ji shi minista kenan.
To kuma lallai saƙon ya yi to wanda shi da mu dai muna addu'a ne na neman haƙƙi, ba mu da ƙarfin da za mu rama, amma muna da ƙarfin da zai ɗaukar mana fansa.
Gaskiya ne.
Kuma kuna da gwamnati, kuna da komi, kuna iya zuwa ma a buɗe muku Ka'aba ku ce ku gaya ma Allah ga kun kashe bayan Allah, kun zo wajen shi kuma ya ƙara muku gudunmuwa da taimako. Kuna iya ku yi wannan tunda kuna da wannan iko din.
Haka.
Daga cikin shi wannan abin da Bawahabi yake gaya ma wannan malamin cewa addu'o'in sun isa haka nan saboda ubangidan nasu ya fara rasa hankali.
Na'am.
Ya zuwa yanzu hankalinsa ya fara gushewa. Abin da ya faɗa kenan, jin ma shi tayar musu da hankali.
Shi shugaban ƙasa kenan?
To kun ce mu kafirai ne, Allah zai karɓa addu'a mu da mu da kiristoci abu ɗaya ne, mu Yahudawa ne, maguzawa ne, wane da sauransu.
Na'am.
Wannan muna nan cikin lunguna muna gaya ma Allah ko kanmu, kuma alhamdulillah mun yi sa'a Allah ta'ala ya saurare mu.
Na'am.
To menene kuma na a kawo mana hari ko kuma a ce mu daina?
Haka.
Kaga addu'o'i na da tasiri kenan.
Gaskiya ne.
Mazaharorin kuma alhamdulillah suna da tasiri kenan.
Na'am. To Allah shi gafarta malam, tambaya ta gaba da za mu so mu yi maku kusan ita ce kusan ko ta ƙarshe ko ta biyun ƙarshe dangane da su janibin 'yan uwa.
Na'am.
Wane kira ke gare ka ko kuma nasiha ke gare ka kan irin kan jajircewa da gabatar da su halartar waɗannan wurare na gabatar da wannan marasim ɗin na addu'o'i, kasantuwar abu ya ɗau lokaci haka, gashi kuma ga yanayi da ake ciki na talauci, ga abubuwa kala-kala. Duk da haka wani kira ke gare ka zuwa ga su 'yan uwa ɗin ganin an jajirce wurin halarta su waɗannan marasim ɗin da ake gabatarwa a ko'ina?
To a wannan dai gaskiya jinjina ga su 'yan uwa.
Na.
Gaskiya 'yan uwa sun cancanci jinjina ba kaɗan ba.
Na.
Muna fata Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da jajircewa da tsayuwa.
Amin.
Wannan in za mu danganta shi sai dai mu ce taimakon Allah ne ga dukkan mu baki ɗaya, saboda ko halin da ƙasar take ciki da baya barin mutum ya wani abu illa neman abinci kawai.
Gaskiya ne. Haka.
Fafutukan neman abinci ne kawai ake, mutane sun zautu sun ruɗe har ma suna waso su abinci an ajiye, ko kuma akwai wani nan an ce mana ya kawo mota guda ta hatsi zai sayar, mutane suka wasa shi suka tafi haka nan ba ko suka bar shi tsaye saboda mutane ba su da abinci. Saboda haka kaga mutum ya bar hidimarsa, ya bar ɗawainiyarsa, ya bar ayyukansa, ya bar komi, ya tako ƙasa kilomitoci, wasu ma daga ƙauyukan gari su tako kulla yaumin mazansu da matansu zo su halarci addu'o'in nan, kuma ko ina haka nan ne.
Gaskiya ne. Haka.
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ya nuna mana cewa lalle akwai taimakon Allah tattare da 'yan uwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka Yan uwa, a ƙara haƙuri, a ƙara jajircewa, a kuma ƙara tsayuwa, musamman a wannan wata na Ramadan da kuma bayan Ramadan ɗin.
Na'am.
Kamar yadda su waɗannan mutanen wanda su suna da shaidan hidima ne, ba su janye ba, ba su gaji ba.
Haka.
To mu da muke hidima wa Allah da Annabi da addinin Allah da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata mu gaji ba.
Mm. Na'am.
Ya kamata mu ƙara ƙoƙari, mu ƙara ƙoƙari, banda addu'o'in mu na jama'a kan kuma ɗaiɗaikun mu ya zama mun lizimci wasu addu'o'i domin samun nasara akan wayannan azzalumai wayanda za a yi muna ganin cewa kokowa ta kusa kayawa bi iznillahi ta'ala, kuma mu ne da nasara, harka ta yi nasara.
Mm. Mm. Na'am. Insha Allah azim.
Saboda alhamdulillah ta wanzu, tana nan, jagoran tana nan, yan uwa suna nan, wanda suke gidan yari mun zuba jari, da rigan mu duk jari ne, kuma insha Allah zai fito da riba mai yawan gaske.
Mm. Mm. Insha Allah.
Bilhassil ma ya fara.
Na'am.
Sannan kuma su rukushi ya kama su da baƙin ciki, sai rasa inda za su kullo ma abu.
Mm.
Kuma ko ta ko ina a shari'ar musulunci mu ne sama da su, don mun kai su gaban goba, kuma wani wanda ya isa ya fito ya ce ba zalunce mu ba.
Mm.
A nasu tsarin da suke tafiyarwa, a ka'idodin nasu da dokokin nasu, shi ma mun kai su gaban mun shakare musu wuya. Sun rasa nai, sai dai ko su hauka kuma, wanda kuma ba zai ba su nasara ba.
Haka. Mm. Mm.
Don ko ba komai yanzu kyasa-kyasai na nan a kotuna, ga kuma kotun duniya, ga kuma kotun lahira, insha Allah in an je kuma za a sake yin bahasi.
Haka. Mm. Haka.
To ko ta ko ina ba su da nasara, mu ne da nasara insha Allah ta'ala.
Haka. Insha Allah azim.
Dan uwa su zagi dantse su dake hanya kenan, ba mu da zaɓi.
Mm.
Idan Allah na son yayi abu yakan sa matakan cin masa.
Haka.
Alal misali, Annabi Yusuf alaihi salam, Allah yana so shi da mutanen Misra da shi, kaga tun yana ƙarami Allah yake renansa, ya ɗauke shi ya sa hannun yan uwansa, ya aka sa shi rijiya, daga rijiya aka sanya shi gidan masarauta, ya zama kaman bawa, daga bauta kuma ya je gidan yari, daga gidan yari ya samu magoya baya, ya zo tsara komai, ya fitar da mutane daga ƙangi.
Mm. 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 Haka ne.
Imam Hussein alaihi salam, Allah yana so ya wanzar da karantarwa gidan Annabi ta aƙida, sai da aka bi da shi wannan hanya, da ba dan abin da ya faru a Karbala ba, da ba mu da ko ga ma shi nasu da suke karantawa da ba shi yanzu.
Mm. Mm. Haka.
Amma albarkacin wannan sadaukarwa na Imam Hussein alaihi salam da wannan hanya da Allah ya bi da Imam Hussein mataki mataki mataki, ya haifar da wanzuwar addinin manzon Allah sahihi, wanda yanzu kusan ka iya cewa haskensa yanzu yana shiga duniya baki ɗaya.
Haka. Mm.
Kuma alhamdulillah hatta kafiran duniya wato ainihin sun sallama, sun san cewa wannan shi ne sahihin addinin da Annabi ya zo da shi, kuma shi suke tsoro, kuma duk abin da suke shi ne su ga bayan shi.
Mm. Haka.
To kaga wannan ba karaman nasara, ya kamata mu ɗauki darasi.
Mm.
Akwai abin da Allah ke so ya a ƙasar nan, kuma shi ya sanya wannan al'amari ya zama haka.
Haka.
Akwai abin da Allah ke so ya yi, amma la budda sai an bi wannan hanya ɗin, sai an bi wa'annan matakai ɗin.
Mm. Haka.
To kai yan uwa su gani kar yan uwa su tsari, kar su gaji, kullum su sa fatan su zuwa ga Allah.
Gaskiya ne.
Ina gaya ma yan uwa sau da yawa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa abin nan, fasta'in billahi wa la ta'jal. Kullum ka nemi taimakon Allah, kar ka ji ka gaji. Kada ka ji zaka gaji, to nemi taimakon Allah, to sai Allah ya ƙara maka taji da ƙara tafiya gaba.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan shine aikin nan.
Na'am.
Mu ana ganin mu ne, amma gaskiya magana ba mu muke aikin nan ba, Allah ne yake yin wannan aiki. Saboda cikin da muke gani wallahi ba sakamakon aikin mu ba ne, taimakon Allah ne.
Mm. Gaskiya ne. To na'am, daga ƙarshe za mu so mu ji daga wajen ku malam, wani kira ke gare ka zuwa ga ita wannan su wato waɗanda suka gabatar da shi wannan mummunan aiki ɗin. Gama dai kamar yadda kuka yi magana cewa su har yanzu ba sun haƙura ba ne. Amma wani kira ne ke gare ka addinance ya kamata su ɗauki ibra ko wani abu da ya kamace haka, wani kira ke gare ka gare su kan al'amuran da suke ci gaba da gudanarwa su masu wannan kai hare-hare ga al'ummar musulmi?
Na'am. To gaskiyar magana, ka san dai su wayannan mutanen ba su jin shawara ba ne.
Mm.
Ba sa jin shawara, ba sa jin aya, ba sa jin hadisi.
Na'am.
Abinda za mu ce musu shine su ba da ƙoƙari, abin da suke ta yi su ta yi.
Na'am.
Suna dai faɗa da Allah ne. Ko ba ko akwai wata magana da mutane suke faɗa wanda jiya na ɗan masu bayani a kai haka cewa wai mun sanya duk lokacin da shugaban ƙasa musulmi ya zo sai zama muna da matsala.
Mm. Mm. Mm.
Ko baka lura ba?
Haka.
Sai ke ce masu lalle ba haka ba ne. Ba yana nufin duk shugaban ƙasa musulmi ya zo sai mu rigima da shi, a in ya zo shi ne ke rigima da mu.
Haka.
Kuma a duba a gani wa ke cin riba, haka riba ko shugaban kasa musulmi ne ke cin riba. Alal misali, ai ba ƙasar nan ne kawai ke musulmi ba a suka ya dai abin da suka ga dama. Akwai Chadi, akwai shugaban Chadi wanda ya neman shekara 25 kan gado, ya kama yan adawa, ya yi duk abin a fassarar kuma yan siyasa kama karya ne.
Na'am.
Haka kuma a Kamaru akwai shugaba shekarar shi kusan 30, shi ma ana fassara shi da ɗan kama karya.
Na'am. Mm.
Akwai Zimbabwe wanda shi yana magana shekara 30, kuma shi shekarun sa wajen tafiya, amma ba abin da ya same shi, abin da ya faru da su, suna zaune lafiya.
Mm. Mm. Mm.
Ba su mutu ba, ba su kamu da rashin lafiya ba, ba su shiga wani hali ba, ƙasar ba shiga wani hali ba, illa kawai abubuwa na yau da kullum.
Mm.
Haka kuma muna da nan makwabta, akwai Nijar nan wurin, ga shi wannan ya yi tenuwa ta ɗaya, ya hau wato nan ya gama shekara 5, yanzu kuma na shekara 5 nan yana yi.
Mm.
Kuma ya kakkama hatta 'yan takara ya kukkulle har sai da aka gama zaɓe ya sako wasu.
Mm.
Amma kaga ba abin da ya faru da shi.
Na'am.
Me yasa ya ne ke na Najeriya ne su ne in sun zo kuma a Najeriya ma akwai Obasanjo ya yi ya gama shekara 8, ita ba mu ya zanna lafiya.
Mm. Haka.
Jonathan bai taɓa mu muka tashi tsaye a kansa sai da ya kai gara gyaɓa da shi a ƙasar nan har garin su.
Mm.
Sannan kuma da abin da insha Allah zai biyo baya dangane da abin da alhakin da ya ɗauka namu.
Mm. Mm.
In kana iya tunawa, in ka san lokacin da aka yi tatsini, lokacin Shagari, wanda suka kirkiro wani mutum sunan shi Marwa Mai Tatsine, kamar da wani rabaran yake faɗa wanda ya musulunta yake cewa ai da shi aka kulle kullen da aka samar da Marwa Mai Tatsine domin a share karatun Alƙur'ani da ma da
Na'am. Mm. Na'am.
ko ka ba. To amma shi Marwa shi yana ganin addini yake yi, da kuma suna ganin ya imani da Allah da Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ke karewa, amma su ana amfani da shi.
Haka. Haka.
Saboda haka sai su wannan gwamnatin ta cewa za ta kawar da shi, sai abin da sai ta kashe wanda ke da ruwa da tsaki da ma wanda ba da ruwa da tsaki, ta karkashe mutane. Da shi wannan shugaban da walakanci ya fita da an kwaza hannu, kuma har yanzu bai ƙara ɗaukaka ba.
Haka. Haka.
To za ka bai ƙara ɗaukaka ba har yanzu, tare da gidan da ya fito, matsayinsa, asalinsa da tarihin rayuwarsa, amma shi an zuwa wata kuma hanyar da kuma ba.
Mm. Haka.
Kan mota shi ma abin da yake ya kashe mutane da yawa.
Mm.
Ogon ba zuwa yi, amma lokacin ba abin da ya faru bai, amma yana jiran maharka ya mala sai labari ya canza ko baka lura ba.
Mm. Haka.
Haka kuma Umar Musa da shi ma suka dora shi akan wannan, suka ce ya tarwatsa wasu mutane yan darar hijira da suke nan wajen Niger, kuma ga wasu mutane da masu riga sun kirkiro su da su Boko Haram, ya aka kiran musu, aka karkashe mutane, aka yi abin da aka yi.
Mm. Mm.
Tare da ban ce duk fahimtar sun yi ɗaya daidai ne ba, ba mu ce fahimtar sun yi ɗaya, amma tun da su a wurin su sun imani da Allah, Allah kwara ɗaya maɗaukacin da ba ya da farko ba ya da ƙarshe ne, Alƙur'ani da wanda ya aiko Muhammadu Rasulullahi manzo sallallahu alaihi wa sallam, suna na addini.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Aka diran abin nan, aka diran musu, Allah ya ɗauki fansa. Saboda mene? Wayancan da muka faɗa su shugabannin na ƙasashen nan sun yi daidai da wannan aya da ke cewa wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksubu.
Haka.
Azzalumai ne da azzalumai suke faɗa, ranta Allah ya so ya share su baki ɗaya.
Mm. Mm.
Amma wannan wanda ya ikirarin yana da a yaƙe shi saboda yana son Allah ba dan wani dalili ba, to Allah zai shigo.
Mm.
Wanda shi abin da ake gani, abin da ake gani kenan.
Haka.
Ya sanya duk wanda ya giran musulmi, ko mai gurguwa fahimtarsa ko mai kasawan fahimtarsa, in dai yana ikirarin Allah ɗaya da Muhammadu Rasulullahi da Alƙur'ani, to a guji fushin Allah, Allah zai shigo.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda shi a wurin Allah ta'ala, in dai aka yi imani da shi kuma aka nuna shi ake so, to ko da ma fahimta ce ta karkace ko ta bauɗe, shi Allah ta'ala mutum sarki wannan asasin ke kallo na imani da yarda.
Mm. Haka. Na'am.
Saboda ka ga shi ya sanya wa yadda mutanen ba su gamawa lafiya.
Haka.
Sai su girma musulmi sunan laifin su shine musulunci da imani da Allah.
Na'am.
Saboda ka kaga Umar Musa ka ga yadda ya karata, kaga Abacha yadda ya karata, ga wannan shi ma ka ga yadda ya karata.
Mm. Mm.
Tare da akwai wanda suke da shekara shekara da shekaru suna ta zaluncin, suna ta abin da suke yi, amma ba da sunan suna jiran ma mutane saboda sun imani da Allah ba ne, kan Allah ya ce sai ta shi a haka su baki zai share.
Na'am. Mm. Haka.
Wannan yadda sun da kamata su hukumomi su lura da shi, ko da ba su ɗaukar darasi.
Amma ya kamata su lura su ɗauki darasi.
Haka.
Tare da cewa mu yanzu ba su yarda da abin da muke yi duka shi ba, su yarda da addinin ba, su yarda da inda muka sa gaba ba, su yarda da karantarwa da muke yi ba, ba su yarda da makarantar da muke yi ba.
Haka.
Amma wa yake masa Allah bai wa yake masa ba ta kan hanya?
Mm.
Wa ya ne akan abin da ya shafi addini? Mu mun tsaye akan Allah da iyalan gidansa da alƙur'aninsa da adalci.
Mm. Mm.
Su kuma suna ganin wannan ba daidai ba ne, ya kamata a kawar da mu saboda wannan fahimtar namu. To wa yake masa wurin Allah ba daidai ba ne?
Na'am.
To da haka shi yasa Allah yake masa ɗaukar fansa a kan su. Ya kamata su ɗauki darasi.
Mm. Haka.
In za ku ɗauki darasi. Duk mutumin da ya faɗa ma mai ikirarin yarda da Allah da Annabi, to fa Allah ba zai ƙyale ba.
To. Mm. Haka. Na'am, to ga malam.
Kuma ina kira su malaman ƙungiya musamman wahabiya wannan, duk da su ma dai suna ji ba ne saboda yan business ne, kasuwa suke ci kawai.
Mm. Mm. Mm.
Amma su ji tsoron Allah.
Mm.
Wallahi ranar lahira sai sun yi burin dama ba san bakin karatu ba.
Haka.
Sai sun yi burin dama ba san karatu ba.
Mm.
Saboda sun ci amana ilimi, sun ci amanar manzon Allah, sun ci amanar al'umma, sun ci amanar addini.
Mm.
Ba haka ake ba ka ɗauko kazan ka a cikin addini, ka ce kuma lokaci guda addini ka goya addu'a ne baya tare da kasan zalunci.
Na'am. Mm.
Kuma gwamnatin da ta gabata ma zaluncin nan tare da ku aka yi, tare da ƙasashen nan, tare da ku aka kashe-kashe, tare da ku duk da goyon bayan ku da ƙuri'o'in ku.
Haka. Gaskiya. Mm.
Sannan kuma yanzu kuka zo kuma yanzu kuka kitsa wani abu sabo. Wallahi ku ji tsoron haɗuwar ku da Allah, domin kuwa lalle ba za ku ji da sauƙi ba.
Mm.
Kuma sai kun yi burin da ba san basira ba a cikin karatu.
To Allah.
Saboda ba haka ne ɗabi'un malamai ba. Ɗabi'un malamai suna tare da talakawa da mazalumai da raunana.
Mm.
Ko kuma kuna tare da masu ƙarfi, kuna tare da azzalumai.
Haka.
Kowane karni, ba wani karni ba wata zalunci ba kuna tare da ita.
Mm.
Sace-sace da kashe-kashe da komi da ku ake yi. Ku kuke addu'a gwamnati ta zauna, ku kuke addu'a ta zo, ku kuke kare ta, ku kuke mata komi.
Gaskiya. Mm.
Da waccan da waccan da aka taɓa yi, da wannan da ma wacce ta zo nan gaba.
Na'am.
Wani irin addini ne wannan wanda bai ko bambancewa tsakanin azzalimi da mazalumi?
Na'am.
Wani irin addini ne wannan? Wannan ba addinin annabawa ba ne.
To Allah shiga mata malam, kasantuwar
Addinin annabawa suna tare da raunana mazalumai, ba sa tare da azzalumai.
na'am. Haka.
Amma ku kuna da'awa addini, kuna cikin bin Allah, amma kuna tare da azzalumai.
Haka. Na'am, Allah shiga mata malam, kasantuwar lokaci haka da yake tunkara mu, kila a nan za mu bar ku ku huta, kasantuwar akwai waɗanda ke bisa layi ɗin.
Ban san ko ya fahimci ba tukunna. Insha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, kuma mu ma muna neman addu'a ɗin insha Allahul azim.
Insha Allah. Insha Allah.
Da fatan Allah ta'ala ya taimaka ya saka da alkhairi ya kuma shige mana gaba.
To ba laifi, to ba laifi, to Allah shi taimaka.
Mun gode ƙwarai da gaske. Na'am.
To Allah shi taimaka. To sai mana addu'a.
To insha Allah ga malam, mu ma haka insha Allah.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. Mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Na'am.
Ma'assalam.
Na'am. To masu kallon mu da yake muna tare da akwai Barista Ishaq Adam da ke bisa layi. To amma kafin mu dora da Barista Ishaq Adam din, za mu so mu dan je hutun rabin lokaci sai mu dawo insha Allahul azim.